Inda za ku juya baya, wannan gaskiya da nake tallata muku ita, ku ƙi karɓanta, ku ƙi fahimtarta, bisa ganganci ko bisa rashin fahimta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ni dai in gaya maku, fama as'alukum min ajr, ba fa roƙonku sakamako nake yi kan wannan aikin ba, in ajriya illa alallah, sakamakon aiki na yana gurin Ubangiji. Wa ke biyan masu karantar da addinin Allah? Allah ne. Wani ba zai iya biyan su ba. Wannan aiki da annaba suka yi na karantar da addini da isar da saƙon Ubangiji, da cewa aka yi a biya su, to da tashin hankali da firgicin ya wuce haka. To a'a, suna yi ne lillahi billah, domin Allah zuwa ga Allah. Ba sa neman sakamako a hannun jama'a, amma tare da haka jama'an ba su sallama masu ba, ba su ba su sun zauna lafiya ba. Annabi Nuhu alaihi salam ba irin abin da jama'arsa da ba su masa ba: wulaƙanci, tozarci, duka, jefewa, ƙaryatawa. Haka ya dage, ya nace, ya ci gaba da isar masa da saƙon Ubangiji. To wannan yana karantar da mu cewa ba yadda za a yi masu karantarwa a jiya ba su huta ba ne su ce suna so su huta, ba za su taɓa hutawa ba. Hausawa suna cewa inda sawun gaba ya taka, nan na baya yake takawa. Babu wanda zai zo da gaskiya duk al'umma su sallama mishi. An gane ko? Na haka cikin wannan akwai wa'azi a gefe guda ga wa'annan kafirai da annabi yake rayuwa a cikinsu, a labarta masu wannan kissa su ji ga abin da ya faru, ga yadda wasan ya ƙare. Akwai kuma rarrashi ga annabin Allah da wadda suka yi imani tare da shi. Ku yi haƙuri, ku sha kurminku, nasara a kwana a tashi taku ce. Tabbas annabin Allah bai bar duniya ba sai da Allah ya cika masa wannan nasara tashi. Wannan na karantar da mu cewa mu yi haƙuri a lokacin da muka isar da gaskiya suka mana hujumi, suka ƙaryata mu. An ƙaryata wadda suka fi mu alkhairi. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wa'azi, wa'azi wadda ya zamanto na fili, ya yi wa'azi wadda ya zamanto na ɓoye.